Fitaccen mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Omoyele Sowore ya bayyana cewa babu wata doka da ta baiwa sojoji ikon hana masu zanga-zangar lumana isa muhimman wuraren gwamnati domin gabatar da buƙatunsu ga shugabanni. Sowore ya bayyana haka ne bayan wata zanga-zanga da ya jagoranta a Abuja, inda masu zanga-zangar suka nufi harabar fadar shugaban ƙasa da ke Aso Rock domin isar da saƙonsu ga gwamnatin Najeriya kan matsalolin tsaro da ya addabi ƙasar, inda rahotanni suka ce jami'an tsaro sun tare su kafin isa wurin. A cewarsa, aikin jami'an tsaro shi ne tabbatar da zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin jama'a yayin gudanar da zanga-zanga, ba hana 'yan ƙasa amfani da haƙƙinsu na faɗin albarkacin baki da taruwa cikin lumana ba. Ya jaddada cewa dimokuraɗiyya ba za ta bunƙasa yadda ya kamata ba idan aka ci gaba da tauye haƙƙoƙi da kundin tsarin mulki ya tanadar wa jama'a. Ya kuma ce kotuna sun sha tabbatar da halaccin gudanar da zanga-zangar lumana ba tare da neman izini daga hukumomi ba, muddin ba a karya doka ko tayar da tarzoma ba. Lamarin ya sake tayar da muhawara kan iyakar ikon jami'an tsaro wajen taƙaita zirga-zirgar masu zanga-zanga a kusa da muhimman cibiyoyin gwamnati, yayin da wasu ke ganin tsaurara tsaro ya zama wajibi, wasu kuwa na cewa bai kamata hakan ya zama dalilin tauye 'yancin jama'a ba da kundin tsarin mulki ya tabbatar. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, hukumomin tsaro ba su fitar da wata sanarwa a hukumance kan kalaman Sowore ba.